A wani mataki na daƙile zanga-zangar lumana da wasu matasa suka ƙudiri aniyar yi a faɗin Najeriya, hakan ya sa kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa, Ɗankwambo Morris, ya gudanar da taro da masu ruwa da tsaki da ke faɗin jihar ta Adamawa domin tattaunawa tare da zaƙulo hanyoyi da za a daƙile matsalar. Kwamishinan 'yan sandan, wanda mataimakinsa a ɓangaren ayyuka DCP Fakaye ya wakilta, ya kirayi masu ruwa da tsakin da su baiwa hukumomin tsaro haɗin kai da goyon baya, tare da kiran matasan da su dakatar da aniya tasu na gudanar da zanga-zangar lumana.
Chose to divert it. I've never seen where palliative are distributed at night. They went quietly at night under the cover of darkness and they share it 50 bags, 80 bags, 20 bags, 30 bags.
Alhaji Muhammad Ibrahim 86 shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Arewacin Najeriya, ya gabatar da jawabi a wurin taron kamar haka.
Domin saboda duk wani masifa zai tashi na irin wannan zanga-zanga, to kashi 70 cikin 100 arewa kan 'yan kasuwa ne. Domin duka mutane masu ƙoƙari su je su ɗebi ganiman nan, dukiyoyin da ake lalatawa yawanci yana faruwa dukiyoyin 'yan kasuwa ne. Don su ne suke da kayayyaki a ko'ina a bayyane ana ganin su. Wasu ma suna target, suna meeting, in Allah sa wannan abu ya tabbata, to suna target shagon za su su ɗebi ganima. Muna sane da waɗannan mutane, sannan kuma mun ga abin da ya faru a baya kamar da aka faɗa. In akwai wasu kadarorin gwamnati da in an fasa, in ya ƙare za a dawo kan 'yan kasuwa. Kuma duk kasuwanni nan, duk 19 North nan, arewa nan gaba ɗaya, kasuwoyin da muke da shi a ƙasar nan, kowa sai da gate suke, ba su da cikakken control na security dama. So abu yana shafar mu kai tsaye. Da wannan ne muke gaya wa gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Adamawa da sauran jami'an tsaro gaba ɗaya, mu 'yan kasuwa insha Allah sai muke mu tabbatar cewa wannan abu a daidai gwargwadon mu daga addu'o'in mu da yadda za mu tabbatar faɗakar da samari matasa a cikin 'yan kasuwa da sauran jama'a mu duka, muna ba da mutane kai mu ma ta hanyoyin media da sauransu, mu tabbatar da wannan abu mun rage tension da yake tafiya akan ƙasar nan kan maganar wannan niyya da ake da shi na wannan. Allah ya sauwaƙe mana.
Ahmed Lawan, mashawarci na musamman ga Gwamna Fintiri a ɓangaren tsaro, wanda ma shine ya wakilci Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a wurin taron, ya tabbatar da cewa gwamnati mai ci ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ta mai da hankalinta a ɓangaren tsaro.
Community peace and security. Our number one priority under the able leadership, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, is peace and security. Our second priority is peace and security. Our third priority is peace and security. Because without peace and security, there will be no development. And I want to say it here, the government of Adamawa State is against the purported protest in totality. This government is our responsibility to secure the life and property of people of Adamawa State.
Michael shine shugaban matasa, ya tabbatar da cewa su kam a kai kasuwa ba za su shiga zanga-zangar lumanan ba.
The higher institutions who received scholarships both home and abroad, and more especially the recent declare of free education for female students in Adamawa State. We are much grateful.
Ƙungiyoyi da suka halarci taron dai sun haɗa da sarakunan gargajiya, ƙungiyoyin matasa, malamai, shugabannin addinai, ƙungiyoyin al'umma da dai sauransu. Alhassan Haladu, labaran Annur.